Sunana Bahagon 'Yan Sanda, wanda ƙungiyoyi suka bani special. Za ka ina gida ina hutu. An samu na final ni da ɗan Alin ba ta saka na saki bidiyo akan ba zan zo ba, a yi haƙuri, dole in zo wannan abu, na sha wahala a cikin wannan dambe, dole in zo a yi wannan damben. Ina ba 'yan uwa haƙuri akan wannan bidiyon da na saki kwanakin baya, ce a yi haƙuri.
To yanzu Bahagon 'Yan Sanda, itimis kana ladama kenan akan abubuwan da ka faɗi a baya, ko dama dai kawai wasa ne, ko tuntuɓan harshe ne yasa ka faɗi cewa ba za ka zo ba?
A ni da sakwara ai na ɗau, ai wannan na mai a bisa wasa ne ai, amma wani zai ɗauka eh kamar na ban mai ne. Na mai a wasa ne, saboda lokacin da ma nake gaya mai magana na ce ko abin ai ka ci, ko abin ka taɓa cin keke, shi yana cewa ai ni na ci moto, ni na ci moto, shi bai taɓa ci ba. Shi ne nake ce ai ko abin ka taɓa ci, na ban ma wannan motar da kwararren na riga ba, amma wannan wasa na dole in je in buga saboda na wahala a cikin shi.
To yanzu me zaka ce ma supporters, 'yan uwa da suke ƙaunar ganin wasan ka da kuma suka ji cewa ka ce da ba za ka zo Kaduna ba, yanzu me zaka ce a gare su?
Gaskiya abin da suka yi, wanda ma ya ja haushi, ina ba shi haƙuri don Allah. Ina ba shi haƙuri.
To kun dai ji ga Bahagon 'Yan Sanda na.
Manya-manyan masu gidajenmu kamar Oga Kanoma, Usman Tanga, ga manya-manyan masu gida Sama'ila Baiwa sai Allah, kuma dai sun ga wannan abu akan na ce ba zan je ba. Dole fa in je wannan abu, na wahala, na sha wahala akan wannan abu, har rauni ne ka gashi.
To yanzu Bahagon 'Yan Sanda, yanzu me zaka ce akan abubuwan da suke faruwa da raɗe-raɗi da suke yawo akan cewa Fiyalu ya ce da zai ba ma wai wani ya buga wasan ka? Hakan zai yiwu koko kana ganin hakan dai kawai ya dai faɗi ne domin ɓacin rai akan abin da ka saki bidiyon da ka faɗi?
Ai domin ɓacin rai ne akan abin da suke, amma shi na san haka ba zai taɓa yiwuwa ba ai. Tunda ni ne na fito na ce haka, ka gani shi ai kowane hukunci ya yanke ai zai iya yiwuwa, tunda ai ni ne na ce ba su ka kowa ya nemo ya nemo, amma ka san haka bai taɓa yiwuwa ba. In sha wahala in ce wai na ban mu wani, ai a nemo wani a ce ya buga. Ni na yi wannan abin ne asfa raha, sannan kuma na Allah masu gidaje ai haƙuri, na a taya mu da addu'a, ai wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
To ga Bahagon 'Yan Sanda nan da yana ba da haƙuri ga masoyan shi, ga dukkanin wasu masu buƙatan kallon damben shi, yana ba su haƙuri akan abubuwan da ya faru a baya. To amma Bahagon 'Yan Sanda, yanzu akan maganar doka da ƙungiyoyi suka sa maka, yanzu kana ganin cewa dokar nan an janye ta ne ko dai kawai final ɗin suke buƙatar ka buga sannan kuma ka ci gaba da tsayawa akan doka?
Eh, wannan doka ina cikin ta yanzu ma haka, ka gani manyan hula, yau Juma'a hula ce ka gani a kaina, ina gida ba na wasa. Ina neman alfarma wannan final ɗin da suka bani na je na yi, na je na buga shi, ina neman alfarma a buɗa min hanyar cin abinci na in ci gaba da samu, don yanzu sai a hankali wallahi.
To Bahagon 'Yan Sanda, wasu da yawa sukan ce wai kai gwarzo ne kuma gwani ne akan wasan dambe, ba don haka ba da ko da ƙungiyoyi sun tsaye da kai kana samun kuɗi ta wasu hanyoyin, ko dai kawai magana ce irin ta mutane jita-jita?
Ha, to ya za a biya su dama ta wani kuɗi, ta wata hanya nake samun kuɗi? Ai dole sai na buga zan samu, ta wata hanya ne za mu. Yanzu yau na je na buga na samu na aje, gobe na je na buga na samu. To in ban je ba yau, ban je ba gobe, ban je ba, me zan ci? To ta hanya ce nake samu wanda wannan. Ba duk wanda ya ce ma ina samun kuɗi ta wata hanya, ba wani ban da wata sana'a wadda ta wuce dambe, babu.
To yanzu Bahagon 'Yan Sanda, itimis dai kana ba ma ƙungiyoyi haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya, komai ya wuce, dukkan wannan abubuwan da aka yi a rashin sani ne. To yanzu kana ba su haƙuri akan cewa su yi haƙuri kenan, komai ya wuce, koko me kake nufi?
Ni dai abu na komai ya wuce, amma ina neman alfarma har da wanda suka neman ma wannan alfarma akan in je in ci gaba da wasa wannan final, duk lokacin da aka sa a kira ni zan je in yi wannan, na gode. Sannan kuma ina neman ƙofa wadda in na je aka buga wannan final, ina neman ƙofa da a buɗe min ita don Allah in ci gaba da yi.
To jama'a, kun dai ji Bahagon Shagon 'Yan Sanda, kun ji bayaninsa da kalamansa.
Ina ba ciyaman ɗan Lita haƙuri, ina ba ciya ɗan Sokoto haƙuri, mai gida Aminu Goje haƙuri, Ali Zuma haƙuri, Ɓamɓarewa haƙuri, Sha'ibu Soja ina ba shi haƙuri. Duk wani ƙungiya masu gidajen mu ne, ina ba su haƙuri.
To yanzu Bahagon 'Yan Sanda, ka dai ladama akan abubuwan da suka faru a baya, wannan abu dai kana magana cewa ba zai ƙara faruwa ba, ya faru kuma ba zai ƙara faruwa ba. To Ubangiji Allah ya kiyaye wannan abu.
Allah shi kiyaye, shine zamu ce. To yan uwa ga masoya kuma masu ƙaunar kallon wasan ka, su me zaka ce a gare su?
Eh, ina ai masoya ne wannan, kowane lokaci ina yin sannan a taya mu da addu'a. Wannan wasa da muke yi, mu yi shi lafiya mu gama lafiya. Sannan wannan final ɗin ma da aka samu da zamu je, Allah ya sa mu yi lafiya mu tashi lafiya, kuma Allah ɗora mu a kai.
To wannan final ɗin da kake maganan za a yi, kamar yaushe ne kenan za a yi shi?
Eh, kamar sati na sama kenan, ba wannan satin ba, satin sama.
It means next week kenan, ba wannan week ɗin ba. To jama'a, kuna ji, Bahagon Shagon 'Yan Sanda yana magana akan wannan final da za su yi, yana kuma godiya ga masoyan shi, sannan kuma yana ƙara jin daɗi ga al'umma da suka bada goyon baya akan cewa a taimaka ya dawo buga wasa. Gashi yanzu ƙungiyoyi sun zauna akan Bahagon 'Yan Sanda kuma sun tattauna. To muna tunanin cewa in Allah da alheri ne abin da ya faru gare shi. To muna tunanin babu wani ɗan damba da zai ƙara sabutar baki ya yi irin abin da Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya yi. Shi ma gashi nan yana ladama kuma ya bada haƙuri. To ƙungiyoyi, don Allah kun ji abin da Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya ce, ya kamata a gafarta mai, don ubangijin mu ma mukan mai laifi ya yafe mana. To Bahagon 'Yan Sanda, yanzu me zaka ce ga mu kuma masu ɗaukan maganganunka?
To kuma ina so kun san wasu.
To Bahagon 'Yan Sanda, mun gode, mun gode, mun gode. Ubangiji kuma Allah ya bada sa'a.
Ba abin da zan ce dai godiya. Masu ɗaukar bayani na suna turawa, ba abin da zan ce sai dai godiya. Ni saboda yayin mun yi ne sai da su muke yi, mu ma sai da mu suke yi.
To shikenan, yanzu Bahagon 'Yan Sanda, wasu sun ce wai kana da channel YouTube. To a channel YouTube ɗinka ne za mu tari wasu maganganun naka, koko dai kowane channel za mu iya samun bidiyon ka?
Ni a kowane channel za ku iya samu, amma ni ban da channel YouTube. Akwai da mai amfani da sunana wanda yake amfani da Bahagon 'Yan Sanda TV, da sunana yake amfani, amma ni ban da channel YouTube. Wanda ya ce na can, ni ban da wata sana'a ta wuce dan wannan dan bai na riƙe. Wanda ya ce na channel YouTube, ban da channel YouTube.
To Ubangiji Allah ya bada sa'a, Allah ya bada sa'a.
Haka ina ɗan yin waƙoƙi in bashi, friend ɗina ne, kamar garin mu ɗaya da shi. To ya buɗe YouTube ne da sunana, in na yi dan ba haka zan tura mai rinƙa sa.
To Bahagon 'Yan Sanda, wasu suna ikirari da cewa lokacin da aka hana ka damba ka koma yin waƙoƙi. To waƙoƙin kana ganin cewa da ci ko dai kawai ka fi buƙatar dambanka?
A haba, kawai wannan ana yi ne kawai na nishaɗi a rayuwa, kawai ana yi ne.
To shikenan Bahagon 'Yan Sanda, Ubangiji Allah ya bada sa'a. Final kuma in Allah da zamu buƙaci zamu je gurin domin mu ga abin da zai yalwata. Allah ya bada sa'a, Allah ya bada sa'a. Shagon 'Yan Sanda nan daga ɓangaren arewa, gashi shi ne champion daga ɓangaren arewa. Wannan shine ake cewa Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Gashi nan kuna gani yana jan wasu kunni domin fafata wasa, yana ja masa kunni. Gashi nan Bahagon Shagon 'Yan Sanda da shi da Bahagon Mai Bulala wasa. Gashi nan dai kuna kallo Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Ba zai taɓa tsayawa ba, shi ya haka wasan shi. A gani, ba zai taɓa tsayawa ba, shi haka wasan shi. Kuma shi zai ce a yi rugo-rugo, amma ba zai tsaya ba.
Wallahi yan kallon da kai.
A gani ko shi ya yi.
Zuwa haka.
Yawwa, ya riƙe shi, ya riƙe shi. Ci gaba da
Subhanallahi, wuta, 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 wuta. Babu 'yan sanda ta gudawa. Wayo, babu 'yan sanda Na Mamman faya ta faya na Jafaru. Faya ta faya na Mamman faya. Kai amma kuda akwai ɗaya da yawa wurin nan. Faya ta faya na Mamman faya ta faya na Jafaru. Subhanallahi. Subhan ya sai da uwa jama'a. Ya sai da uwa da halin
Wasan nan an dawo turmi na biyu Ci gaba da gwabza wasa.
Dan mutanen Neja.
Gashi nan rafali ya hura musu domin su ci gaba da wasa.
Hajiya Olafe ta Tilu.
Gashi nan
Babban Alhaji Nana. Na Haruna ɗan ƙasa mai gwari yaran su Ahmed Jada. Allah aka san kura.
Ya hura.
Sannan Audu kayan naman mu.
Wasa mai kyau. Gashi nan.
Bahagon 'yan sanda iya kura, autan kuda iya gudu. Mu bakin mu kiɗi da waƙa, duk wanda an ka bige muna sa cikin littafi, ko kana nan ko ba kana, mu faɗa abin da an kai ma. Ba ruwan mu da wannan.
Ɓangaren arewa.
Mu faɗa mu kuma 'yan uwan mu can su faɗi. To, kariya targaɗe, Allah ya kiyaye. Kuma ni na yasa a bige mutum in gana ɗauka ta yi sai a ga kamar na taki Arfa. Wurin uban na kai.